Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa musulmai, ina gaishe da kowa da kowa. Yau ma ga mu mun zo da wani sirri mai mahimmanci a rayuwar yanzu. Duk abun da kake yi, dole sai kana da tsarin jiki, ko kana yin dafa'i, ko kana da dafa'i kafin nan ka ga komai ya tafi ma yanda kake so. Kuma shi wannan wuridi na dafa'i da zan bayar da lokutan shi, to ya kamata kullum mutum safe da yamma ya lazimci wannan tsari. To insha Allahu ta'ala duk ƙullin da aka mai zai warware, duk abubuwan da ya gagara gane kansu wanda maƙiya ne suka mai, to insha Allahu ta'ala zai ga canji na rabuwa da su cikin sauƙi, kuma ya zamana ya lazimce su, ko da an mai abu bare kama shi ba insha Allah. Kuma duk wanda ya ma abu zai koma kan shi. Sannan in mutum ya saka a gaba yana ta yi ma magunguna na asiri kala-kala, to wallahi sai ya zo ya baka haƙuri da kanshi, don zai shiga bala'i da damuwa. In dai aka riƙe wannan lokuta ana dafa'i da su insha Allahu ta'ala. Amma kafin na ɗan yi bayanin, zan gaishe da malamai, malamai na da shehanai da kuma sharifai, kuma na gaida ƙananan almajirai irina. To bayanin shi wannan sirrin za ga ga sa'o'in shi nan, amma duk da haka zan sake yin bayani saboda a fahimta da kyau. Yawwa, wuridin ɗin da ake a cikin sa'o'in kafin na yi bayanin shine wuridin inna kafainakal mustazi'un. Aya ne daga cikin ayoyin Alkur'ani mai girma. Inna kafainakal mustazi'un da yawa na san an san shi. To wannan aya na inna kafainakal mustazi'un shi za a dinga wuridin shi. Idan kana da wadataccen lokaci, to a kowane zama in da ka zauna ka yi wannan wuridi na dafa'i, to ka yi shi 4444. In kuma kana da ƙaramcin lokaci, to ka dinga yin shi 1111. Eh, lalle a dinga yin shi 1111. To ga nan bayanin sirrin kaman haka. Ran Lahadi za ka iya farawa, kowane rana ana iya farawa. Ga duk lokacin da sirrin ta same ka, ko a wane rana ne ka so za ka fara, saboda ai ga na kowane rana ga sa'o'in shi musamman. Misali, zan yi bayanin shi yanzu ranar Lahadi. To idan ka samu lokaci za ka iya yi ƙarfe 10 ko ƙarfe 12 ko ƙarfe 5. To kowane lokaci ɗaya daga ciki ka yi shi, to aikin ya yi, wuridin ya yi insha Allah, ko dafa'i, ko warware sihiri, ko wani ƙulli, ko ma wani irin abu ne ana yi a kan shi. To ranar Litinin shi ma ko ƙarfe 7 ko ƙarfe 9 ko ƙarfe 2 ko ƙarfe 4. Eh, kowane lokaci ɗaya ka samu aka ɗauka a yi aikin a ciki insha Allah. Sai ranar Talata ƙarfe 6 ko ƙarfe 11 ko ƙarfe 1. Sai ranar Laraba ko ƙarfe 8 ko 10 ko ƙarfe 3 ko ƙarfe 5. Sai ranar Alhamis ko a yi a ƙarfe 7 ko ƙarfe 12 ko ƙarfe 2. Sai ranar Juma'a ko ƙarfe 4 ko ƙarfe 11 ko ƙarfe 9. Sai ranar Asabar ƙarfe 6 ko 9 ko ƙarfe 1. To wannan sa'o'in rana kenan kamar yadda na yi bayani. To a ciki kowane sa'a ko a kowane rana kowane sa'a ɗaya aka ɗauka aka yi aikin a ciki ya yi a kowane rana. Ba sai lalle duka sa'o'in za ka bi ka yi aikin ba, sa'a ɗaya za ka ɗauka a kowane rana ka yi aikin insha Allah. Ka yi wuridin inna kafainakal mustazi'un ƙafa 1111 ko 4444. Sannan sai sa'o'in dare. Sa'o'in dare kuma don ana wuridin in ka yi a sa'an rana za ka yi a sa'an dare.
Eh, so biyu kenan a yini, a rana. Yauwa. To na daren Lahadi za ka yi ko ƙarfe 8 ko ƙarfe 10 ko ƙarfe 3 ko ƙarfe sha.